Sai ya ce ku ji tsoron Allah. Ashe da an ce ki ji tsoron Allah, ya uwa, ba a ce ba ki da imani ba, ba a ce ba ki da addini ba, ba a ce ba ki da wato mutunci ba. A so ake ki ƙara akan aikin da kike, ki ƙara imani akan imaninki, ki ƙara a cikin ayyukan tsoron Allah, ki ƙara kame mutuncinki, ki ƙara kare darajarki. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku yi maganganu na gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, iya jin tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu sai kuna mu'mine. Wani waje Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwado. Abinda ake so wato tsoron Allah. Tsoron Allah shine aiki, a gani cikin ayyukanmu, a gani cikin mu'amalanmu, a gani cikin zamantakewa. Kada mutum ya ce ina tsoron Allah, amma kuma abin da ya faɗa a baki ya sha bamban da abin da yake aikatawa. Abin da yake na mu'amala ya sha bamban da abin da ya faɗa. Kamar irin kalma ce mutum ya ce na dogara ga Allah, mu dai mun dogara ga Allah, amma kuma sai a ga cewa ayyukan nashi na yau da gobe sun nuna cewa bai dogara ga Allah ba, hakikanin dogaro ga Allah. Saboda haka tsoron Allah, imani, dogaro ga Allah duka ana samun shi ne ta hanyar aiki. Saboda haka anan Allah ta'ala ce fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankula, kenan kwakwale masu wato masu lahiya, masu tunani. Sai Allah ya ce qad anzalallahu ilaikum dhikran, haƙiƙa Allah ta'ala ya saukar muku da zikiri. Menene zikirin? Shine alqur'ani. Alqur'ani shine mafi girman zikiri, shine mafi girman ambato. Zikirin Allah kama hailala, kama hauƙala, irin subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kun ga duka zikirin Allah ne. To shi alqur'ani ya hada da wannan kuma da ƙari akan wannan, shi yasa ya zama to mafi girman zikiri, mafi girman zikiri. Allah ta'ala ya kira shi a wurare daban-daban cewa zikiri ne, ambato ne. Idan mutum na son ambaton Allah na baki ɗaya, ya dinga karanta alkur'ani lokaci bayan lokaci. Idan kana so ka za karanta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wannan zikiri ne mai girma. To idan kika samu lokaci kuma ki ɗauki alkur'ani ki karanta shi, kuma wannan ya ƙunshi wancan kuma ya ƙara akan wancan. Haka Allah ta'ala ya ba mu labari a wurare daban-daban. Allah ya ce zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim. Zalika, kaga wannan littafin, natluhu alayka min al-ayati, muna karanta maka wannan littafi na daga ayoyi, wa dhikril hakim, da kuma ambato zikiri wanda yake wato mai cike da hikima. Kenan alqur'ani zikiri ne. Don da ke son zikiri ya lazimci karatun alqur'ani mai girma. Haka wani waje Allah tabaraka ta'ala ya siffanta mana alqur'ani da zikiri, yake cewa wa ma tasaluhum alaihi min ajrin in huwa illa dhikrun lil alamin. Ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaika wa alika wa sallam, da ka zo ka musu wa'azi, da ka musu nasiha, da ka musu bishara, da ka musu gargaɗi, ai baka tambaye su wata lada ba. Ma'aikin Allah bai taba cewa sai an bashi kuɗi ya wa'azi ba, ko sai an bashi kuɗi ya yi nasiha, ko sai an bashi kuɗi a tambaye shi ya ba da wata amsa. A wanda ya tambaya za a bashi, wanda ya nemi ilimi za a bashi, wanda ya kawo sadaka za a karɓa kuma a musulmi aiki da ita. Wannan shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma tasaluhum alaihi min ajrin, baka tambaye su wani lada ba ko wani sakamako akan wannan aiki da muka dora maka. Sai ya ce in huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan alqur'ani ba wani abu ne ba face zikiri ne, amma ga talikai. Ma'ana kowane bawa zai karanta alqur'ani mai girma zai samu lada ta zikiri. Wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin alqur'ani yana da lada 10. Lada 10 za a linka mishi wato linki 10. Linki 10 za a linka mishi zuwa linki 700, har zuwa linki zuwa adadin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so. Kaga kenan wannan yana nuni akan girman al'amarin alkur'ani.